A da ɗumi-ɗumi ne muke kawo muku rahoto daga jamhuriyar Nijar, inda yau za mu kawo muku labari mai daɗi, inda Nijar ɗin ta samu lambar yabo daga Bankin Duniya, inda Ali Lamine Zeine, wato Minista Ali Lamine Zeine, shi ya tattaki ya tafi can, aka je aka zauna da shi, aka yi wasu zantuttuka na yadda za a buga kuɗin sabon kuɗin nan da za a fito da shi, wato na AES. Wannan bayani abu ne wanda AES ta tsaya tsayin daka domin ta ga ta shawo kan tattalin arzikinta, wanda a can Ali Lamine Zeine ɗin da aka zauna, babban bankin duniya ya ce Nijar ta yi rawar gani, kuma an gwada ta a abubuwa da yawa, kuma an ga ci gabanta, da kuma ba a kama ta da wani laifi ko kuma wasu basussuka da ba su biya ba, komai an yi clearing. Wani abin burgewa ne kuma abin jin daɗi ne wa 'yan Nijar a wannan gwamnati ta Abdulrahman Tchiani da ya samu, saboda samun zakakuran mutane da suka fito su yi wa talakawa aiki, su fito su yi aiki fi sabilillahi. Kuma dama haka ake so shugabanni su dinga yi. Ya kamata shugabannin Afirka su yi koyi da wannan ƙungiya ta AES, saboda da ba don jajircewar da suka yi ba, da ba za a samu wa'annan ci gaban ba. Amma jajircewar da kuma haɗin kan da suka samu shine aka samu wannan jajircewar da kuma nasarorin da aka samu, saboda tabbas an samu nasarori sosai, inda su kansu wakilan Bankin Duniya suka yi abin alfahari, suka yi alfahari da Nijar ɗin da kuma sauran ƙasashen AES, har suke yin nuni da cewa gaskiya su wannan abin ya burge su. Gashi an zo an yi ƙididdiga, an yi lissafe-lissafe, ba a samu Nijar ɗin da a sauran ƙasashen da wani almundahana ba ko kuma na wani abu, sai dai ma an samu ci gaba sosai a tattalin arziki da a sauran abubuwa, kuma dama haka ake faɗa. To masha Allahu, wannan labari ne mai daɗi. A ɗan uwa da kake sauraron wannan labari, ya kamata ka yi share ɗinsa wa abokanka da ba su samu wannan labari ba, su ma su samu, saboda duk mai kishin Nijar da kuma AES zai ji daɗin wannan labari da kuma irin ci gaban da aka samu. Shi ne muka fito muku da su a fili domin kuma ku san me ake ciki. Yanzu nan da ba da daɗewa ba za a fito da wannan sabon kuɗin na AES. An buga tambari, an yi stampi, an yi komai. To masha Allah, ka rubuta mana a comment section menene ra'ayinka akan wannan sabon kuɗi da za a buga, kuma da nasarorin da wakilan Bankin Duniya suka bayar da kuma lambar girma da suka bayar. Kuma tabbas Ali Lamine Zeine ya ciri tuta, shi ya shiga ya fita saboda ingancinsa, kuma aka tsaya aka saurare shi, aka yi meeting ɗin da ya kamata. MDTV ce take kawo muku wannan labari ga akwatin talabijin ɗinku da kuma wayoyinku, so ku mana subscribe.